Ai makarantar Zakas ba ta garin Gusau bace kawai. Makaranta ta sunanta Zamfara State College of Art and Science. Don haka kowa ya kawo ɗan Zamfara duka ɗaya ne, da ɗan Gusau da ɗan Bungudu da ɗan ko'ina, duk matsayinsu guda ga makarantar. So muna dai kira ga duk irin su, dama an saba, kamar yadda na faɗi, mutane da yawa na ba da taimako. Akwai lokacin da Abu Magaji ya ba da kwamfuta 100 makarantar nan, CBT center ɗinmu, Abu Magaji ya ba da kwamfuta 100. Akwai masu ɗaukar nauyin karatu da yawa na mutane. So ba wannan haujin ba ne kaɗai, illa dai da wannan azama da ya yi, muna fatan Allah ya ƙaro irin su, ba daga nan ba, ko Inyamuri mai zama Gusau in ya ga akwai abin da zai iya ba mu gudunmawa, ai muna neman ya.
Preview. Preview.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ina godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komi da ya nuna mana wannan rana wadda wani taliki mai kishin jiha ya ga cancantar wannan sashe na ba su gudunmawa waɗannan kayayyaki waɗanda a hali yanzu su ne muke amfani muna yin wannan shiri. Na farko, kamin in kai ga wancan maudu'in, ina so in fara da gode ma Allah Maɗaukakin Sarki da ya nuna mana cewa wannan makaranta ta samu dama ta kawo wannan karatu na mass communication, tare da damar da shi mai girma gwamna, His Excellency Honorable Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun Shattiman Sokoto, ya ba da dama ta a yi wannan course. Don da bai ba da dama ba, to course ɗin shi kan shi ba za a fara shi ba. So wannan ya kamata mu fara godiya ga mai girma gwamna da ganin cewa wannan makaranta ta cancanta a bata dama ta fara wannan karatu. Na biyunsu, duka mu da muka sa hannu, har ɗalibai ma da suka ga sun yi tururuwa, sun yarda da mu, su ga su ya kamata su yi wannan karatu, sun shigo da yawansu. Muna musu fata alheri, muna fata wannan karatu zai amfane su, zai amfani jihar mu da ƙasar mu baki ɗaya. Shi wannan taliki wanda ya ga cancanta ba mu wannan gudunmawa, dama mun daɗe muna kira, ita Zakas ta yi zarra a kan samun 'yan kishin jiha suna taimaka mata, gaskiya an saba. Don haka in fact mu muka ƙirƙiro ba da irin wannan dama ta nemo masu hannu da shuni da masu kishin jiha su ba da tallafi, kuma suna nan suna yi, tun daga ma'aikatar ƙananan hukumomi har zuwa irin su commissioner finance na yanzu da mai barin gado, har zuwa su chairman na party, duk suna da ɗalibai da suke ɗaukar nauyinsu. Su jarumin Gusau duk suna da ɗalibai suna ɗaukar nauyinsu. To shi wannan taliki, shi kuma wannan taimako da ya ba mu ta wannan hauji, gaskiya abu a yaba ne, wanda kayan da muka daɗe muna nema ne mu samu don wannan department ya zama cewa yana gudanar da shirye-shiryen shi irin haka. Har Allah ya nuna muna ma an yi cikakka FM wadda kowa cikin gari zai iya kamawa ya ji shirye-shiryenmu. Muna fatan irin mutane kamar waɗannan, muna neman Allah ya ƙaro mana irin su domin mu samu irin wannan gudunmawa don ganin wannan department ya tashi da ƙafafun shi. Na biyu, kamin zuwan wannan ma, wannan taimako da aka yi ya zo ne a lokacin da ake son shi, don a hali yanzu ma fayil ɗinmu na nan gaban mai girma gwamna, don mun san don ayyuka sun yawa ne, mun san insha Allah cikin murnar zaɓe zai sa mana hannu wanda zai sa wannan course naku ya zama na mun kai shi NBTE, ya zama an fara National Diploma in Mass Com. Yana cikin kusa-kusan da muka tura, kuma a halin yanzu fayil ɗin na nan gaban mai girma gwamna. Satin da ya wuce an dawo mu da shi, mun yi gyare-gyare, mun mayar mishi, kuma a halin yanzu fayil ɗin na hannun shi. Mun san insha Allah cikin 'yan kwanakin nan masu zuwa zai sa mishi hannu, wanda ko da za a zo sabon zubi na wannan na karo shi na biyu, to makaranta za ta bunƙasa, wannan ko zai zama national, kuma duk inda ake gogayya muna fatan kamin ya gama shekarar shi 4 ma an fara higher national diploma na mass communication insha Allah da gudunmawar da ya ne ba. So wannan ina ba ku albishir, insha Allah za mu ci gaba da neman irin waɗannan mutane domin su ci gaba da sa hannu, ba a wannan sashen ba kawai, duk wani sashe wanda wani ya ga yana iya ba da gudunmawa domin a rage ma gwamnati nauyi, Domin wannan su ne na biyu ne dai. An sashe na farko, na biyu ne muke kai yanzu, waɗanda suka yi suna jiran sakamako, gaskiya su ne na biyu, wato Alhaji Aliyu Aqilu, Ali Aqilu Muhammad Dama, shugaban
hukumar tattara kuɗaɗen shiga.
Kuɗaɗen shiga na jiha. Ai makarantar Zakas ba ta garin Gusau ce kawai, makaranta ta sunanta Zamfara State College of Art and Science. Don haka kowa ya kawo dan Zamfara duka ɗaya ne, da ɗan Gusau da ɗan Bungudu da ɗan ko'ina, don matsayinsu guda ga makarantar. So muna dai kira ga duk irin su dama an saba, kamar yadda na faɗi, mutane da yawa na ba da taimako. Akwai lokacin da Abu Magaji ya ba da kwamfuta 100 makarantar nan, CBT center ɗinmu, Abu Magaji ya ba da kwamfuta 100. Akwai masu ɗaukar nauyin karatu da yawa na mutane. So ba wannan haujin ba ne kaɗai, illa dai da wannan azama da ya yi, muna wata Allah ya ƙaro irin su, ba daga nan ba, ko in ya muri mai zama Gusau, in ya ga akwai abin da zai iya ba mu gudunmawa, ai muna neman ya ba mu taimako. Mutane suna ba da taimako, kuma muna fatan mutane za su ci gaba da bayarwa. Kamar da na gaya maka, kwamishinan watsa labarai ya zo nan ya gani, ya ma nemi mu rubuta mishi abubuwan da muke buƙata. So mun rubuta duk har da waɗannan da aka ba mu. Ka san yanzu da mun rubuta musu cewa ga yama wani ya ba da wani sashe na kayayyaki, na tabbatar da gwamnati za ta ba da transmitter. Don dama dai kwamishina ya zo nan a madadin gwamnati, kuma kamar da na gaya maka, makarantar mu tana cikin makarantun da gwamnati ke gani da kima da daraja, kuma mun san insha Allahu gwamnati za ta shigo ciki, musamman in mun tura musu wannan abun alheri da wannan bawa Allah ya yi. Insha Allahu yana da tabbaci cewa nan da 'yan kwanaki kaɗan wannan transmitter za ta samu a wannan makaranta insha Allah. To alhamdulillahi, na farko dai zan fara da su malamai. Malamai, abin da zan fara musu shine godiya akan irin jajircewa su akan aiki. Na tabbatar da ba kowace makaranta ta yi malaman Zakas riƙe aiki ba da kula da aiki da tausayawa ga ɗalibai. Mu kaɗai ne makarantar da muke hana duk abin da zai zama matsatsi na karɓe-karɓen kuɗaɗe a hannun ɗalibai. So malamanmu, na tabbatar da ku ɗalibai masu saurare na sun sani cewa malamanmu ana yaba musu akan wannan, kuma muna musu fata alheri da cewa Allah ya ƙara ba su ikon jajircewa ga ayyukansu, kuma mu ci gaba da ɗabbaka sunan da aka san mu da shi na mu makarantarmu, abin da Bature ke cewa muna da zero tolerance for exam malpractice, muna da zero, zero tolerance for sexual harassment. Kowa ya sani, mata da mata aure da yaran mata da zaurawa sun sani makarantarmu tana cikin inda aka yi shigowa a yi karatu cikin sauƙi, ba tare da tsangwama ba, ba tare da an nuna musu su mata ba ne ko an yi amfani da wata dama ta a wahalar da su. Muna alfahari da wannan, shi yasa muna ɗalibai mata da yawa fiye da kowace makaranta. Ko FCET da a makarantar mata ita kaɗai, malam, akwai wani malami da ya gani, malamin su ya ce, "Provost, duk kun anshe mana ɗalibai." Ya ce to saboda mu muna sauƙaƙar da al'amari kuma muna ba da dama ga ɗalibai daidai da hazaƙa su, mu ga cewa mun juya su zuwa masu hazaƙa. So muna ƙara jinjina musu kuma muna fatan za su ci gaba da jajircewa. Na biyu, iyayen yara, suna kira gare su kamar da na taɓa faɗa a wata kafar watsa labarai cewa ina mamaki yawanci ana registration, duk yaro ya zo za ka sai ya ce shi ka ɗaukar nauyi ne kaina, wallahi babu a taimake ni ka ɗaukar nauyin kaina. Wannan yana nuna cewa iyaye suna ta nuna gazawa akan kula da yaransu. Muna kira ga iyaye mu sani idan mun taimaka mu ɗayan mu, to kawan mun yi abin da Bature ka ce wa investment ne. In ka investment, wata rana za ka ci riba, ko baka ci riba duniya ba, in ka samu yaro mai tarbiyya kenan za ka samu wanda zai maka addu'a bayan ran da baka. Don addu'a yara zuwa iyaye tana cikin abin da ake gudana, ko bayan baka da rai ɗanka ya maka addu'a za ta same ka. So muna fatan za su ci gaba da ɗaukar nauyin 'ya'yansu, kuma su sani gwamnati ita kaɗai ba za ta iya yin komai ba. Yana ɗaya daga cikin abin da ko wurin biyan jarrabawa ba mu kallon gehen gwamnati ita nata lodi, sai mu ta ƙoƙari ko da yaushe muna ta ganin gwamnati ita ta kasa. Alal misali, every year kuɗin jarrabawa sai sun ƙaru. Kamar yanzu bana abin da za a biya ma duk ɗalibi ɗaya kuɗin NECO 22,350, 22,350. You can imagine To ana biyan 3,000, 5,000, 7,000, 9,000. Bara an biya 17,000, bana ya koma 20,000. So kuna ganin kuma ɗalibai na ƙaruwa kenan, dole sai mun sa hannu a matsayinmu na iyaye ganin cewa gwamnati ta iya sauke nauyinta. To don haka muna kira ga gwamnati da iyaye duk a haɗu a tabbatar da ilimi abu ne wanda ake sawa ba a gani, don shi ba gini ba ne. In kai human development, wata rana za a waye gari a ga cewa duk wannan dashen da aka yi ya tsiru, an samu al'umma mai tarbiyya, mai ci gaba. Su kuma ɗalibai ina kiran su su zama mutane masu gaskiya, masu nagarta, masu jajircewa, masu ɗauka abun da suke yi da muhimmanci, masu gudun zuciyar malamansu, masu gudun zuciyar iyayensu. So da yawa akwai wani ɗalibi wanda ya zo ya roƙe ni ya ce wallahi 10,000 kaɗai gare shi kuɗin registration. Na ce je ya biya maimakon 25,000. Sati guda sai ga ya zo ya yi nadama yana cewa don Allah baba na tuba, an kama ni da maguɗin jarrabawa. Ina ganin dai rantsar da ni da kai kace in faɗi gaskiya, in ban faɗi gaskiya ba eh Allah ya lalata abin ga, to kaga Allah ya amsa, ga yanan karatu ya lalace, an kama ni da malpractice. So ko da yaushe mu zama masu gaskiya, mu bayyana ma iyayen mu ƙarya. Mutum baban shi ya bashi 25,000 a biya kuɗi, ya can ya 15 ya roƙi a biya mai 10. Wannan abun da muke yi muna wahalar da makaranta ne, muna kasa yin abun da ya kamata mu yi. So in kun jajirce, ku za a ba certificate ɗin ZACAS. Mu malamai da shugabanni ba wanda a da certificate ɗin ZACAS cikin mu, sai dai a ce muna Musa cikin mun taɓa yin aiki ZACAS, amma ba za a ce mun yi karatu ZACAS. Ku muke taimako. Kuma a waɗannan shekarun da muke shugabanci, kowa dole ya yarda cewa abubuwa da yawa sun canza ne da ake gudanar da karatu. Da 'yan an rena ZACAS, yanzu tana cikin makarantu da ake so. Ko sati 2 da sun kauce, mataimakin gwamna ya ce min, "Kai Provost, zo, wai me yasa kowane yaro sai ya ce zaka sai ka so?" Ya ce ranka ɗe, aikin da muke yi ne ba dare ba rana, kuma da tausan da muke nunawa ga ɗalibai yasa suke zuwa. So don haka kowa ya jajirce ya sa hannun shi ganin cewa wannan nauyi da Allah ya aza mana mun sauke shi da mu da ku, don ganin cewa makarantar ta ci gaba da zama makaranta wanda za a ci gaba da alfahari da ita har ranar da za mu ji Allah ya mai da ita jami'a insha Allah.